Dirkash, sojawan ƙasar Najeriya sun ci gaba da fuskantar ƙalubale a dangane da al'ummar da suke ƙasar Najeriya, kama daga kan malamai da kuma sauran waɗanda suke da faɗa a ji a ƙasar Najeriya waɗanda suke ba sa goyon bayan zalunci a ƙasar Najeriya. Wanda a yanzu haka aka fara kiransu da ƙolawa matsorata tare da kiransu da mata akan waɗansu lamarruka da suka shafi tsaron ƙasa Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakikanin gaskiya ta faru ta ƙarewa, aka ce an yi wa mai dami ɗaya sata, yayin da yanzu haka aka fara ƙalubalantar sojawan ƙasa Najeriya haɗe da kiransu da mata, duk da wannan ba shine karo na fari ba. Wanda an daɗe ana ikirarin cewa sojojin Najeriya mata ne, ta yadda 'yan ta'adda suka shiga masu hanci da ƙudundune, suka hana su rawar gaban hantsi, kuma suka gaza yaƙar 'yan ta'addan. Sai dai wata majiya mai ƙarfi ta ba mu sanarwar cewa ai ba wai sojawan ƙasar Najeriya za a kira da mata ba. Shugabannin ƙasar Najeriya ya kamata a kira da marasa kishin ƙasar Najeriya, saboda duk abin da yake faruwa sai sun ba wa sojawan umarni suke aiwatarwa. Babu ta yadda za a ce soja baya ƙarƙashin doka, haka zalika babu ta yadda za a ce soja ba zai bi hukuma ba, hukunci ko na waye dole a girmama shi. Don haka shi kansa soja a ƙarƙashin gwamnatin ƙasar Najeriya yake, tunda ba a ce tashi ka je ka yaƙi 'yan ta'adda ba, to fa lalle babu shakka ba ta yadda za a yi je farwa 'yan ta'adda da yaƙi. Akan hakan a daina ganin laifin sojawan ƙasar Najeriya, a ga laifin shugabannin ƙasar Najeriya waɗanda suke da wuƙa da nama wajen bawa sojawan umarni akan su fatattaki 'yan ta'addan. Idan aka gwada haka aka ga sojawan sun gaza, to fa lalle babu shakka sai a ci gaba da kiransu da mata. Sojawan ƙasar Najeriya jarumai ne. A wata masaniyar kuma take zargin su da cewa su ma duk da hannunsu, in ba sun gwada suna jin tsoro ba, me zai hana su je su yaƙe su su da kansu? Ai abin da suka yi sun san dai akan ka'ida yake, kuma ba su haura ka'ida ba, sai dai doka irin ta sojawa suna buƙatar umarni kuma. To dai wannan shine kalubalen da ake fuskanta a yau a ƙasar Najeriya. Masu sauraron mu ne yau da kullum, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.